أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
بحب الله أسقيها لتفرح عندما تلقى.
Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana da muka saba haɗuwa da ku ta wannan kafa mai albarka, muna roƙon Allah ya taimake mu wajen fahimtar littafin da muke bin sa tiryan tiryan, wadda shine littafin Allamatu Ibn al-Qayyim, wadda ya masa taken Risalatu Ibn al-Qayyim ila ahadi ikhwani, kamar sako ko wasiƙar da Ibn al-Qayyim ya rubuta zuwa ga ɗaya daga cikin 'yan uwansa. Lallai in muka duba salo-salo da maluma suka bi wajen da'awa, za ka ga wani lokacin mutum ya rubuta wasiƙa ko saƙo ko faɗakarwa zuwa ga ɗan uwansa ko zuwa ga wani da yake so ya masa da'awa a wasiƙa ya tura masa saboda la'alla yana nesa. Haka kuma wani lokaci mutum yakan yi ba wa ɗan uwansa ba, yakan yi wa ɗansa, kamar yadda Ibn al-Jauzi ya rubuta littafinsa Laftatul Kabid fi Nasihatil Walad. Kaga nasiha ce ya rubuta wa ɗansa, wadda ni da kai yau za mu iya karanta littafin ko za mu iya karanta nasihar da ya rubuta mu amfana da ita. Ya yi amfani da harshe na uba da tausayi da yake yi ga ɗansa, ya kuma kira shi zuwa ga abin da zai zama masa alkhairi a duniya da lahira. Don haka iyaye za su iya bin wannan salo. Wani lokaci mutum ya rubuta wani abu da yake so ɗansa ya kasance a kai na alherin duniya ko lahira ya miƙa masa. Wani lokaci kuma ka rubuta ka tura wa ɗan uwanka na jini, kamar yadda Ibn al-Qayyim a wannan littafin yayi, Risalatu Ibn al-Qayyim ila ahadi ikhwanihi, wadda mun sha faɗa cewa shine Alauddin. To dai a cikin wannan risalar mun tsaya ne a gabar da Ibn al-Qayyim ya kawo wata aya, wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Ya mata sharhi da bayani gamsassu, wadda a ciki ya bayyana cewa bayan Allah wadda Allah mai rahama yake son su, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna alal ardi hauna, yana daga cikin sifofinsu suna cewa Allah ya ji tausayinsu ya mayar da su su zama jagororin masu takawar Allah, su zama a'imma ga muttaqai. Shine abin da suke roƙo. Kaga wannan kuma ba za ka ce ta gefe guda yana karo da nassoshi da suke hana mutum son shugabanci ba. Akwai hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke cewa kar mutum ya so shugabanci, saboda son shugabanci yana jawo matsaloli da yawa. Har ma mazi ibani ja'i'ani ursila fi hadirati ghanamin bi afsada laha min hubbi sharafi wal mali lid-din. Wato son sharaf da son dukiya yadda yake lalata addinin mutane bai kai ya fi barnan da kyarkeci guda biyu masu yunwa suke yi in an jefa su cikin garken dabbobi. Wato za su kakkashe su sai su ci sashi, ba wai su kashe wadda za su ci kadai su ci a yanzu, daga baya kuma su sake kashewa gwargwadon buƙata duk lokacin da suka jin yunwa ba. A'a, za su kakkashe inda suna jin yunwa, za su yi barna tukunna, sa'an nan su zo kuma daga abin da suka kashe din su ciri kafan wancan, su ciri ɓangaren wancan. A taƙaice nassoshi na shari'a suna hana son shugabanci. To amma sai gashi kuma Allah yana siffanta bayinsa na ƙwarai, yana cewa su kuma suna cewa waj'alna lil muttaqina imaman. Ya Allah, ka sanya mu mu zama jagorori ga bayinka masu takawarka. Abin da yasa wancan yake da matsala mutum ya so sharaf don shi sharaf ɗin, ka so ɗaukaka da girma don shi ɗaukakan, don matsayin kansa, saboda daga ƙarshe yana da mafsada da matsaloli da yawa. Ana ga yadda son mulki ɗin na yake jawo komi, a kashe mutane, a walakanta mutane, a ɗaukaka wanda Allah ya ƙasƙantar, a ƙasƙantar da wanda Allah ya ɗaukaka, a jawo wannan matsalan da waccan. A taƙaice son mulki ba abin da baya jawowa na ɓarna. Yayin da son kuma mutum ya zama jagora ga masu taƙawar Allah, ya zama masu taƙawar Allah suna ɗaukan darasi da bayani da karantarwa daga wa'azinka, daga aikinka, ka zama ƙudwa a ga halayyanka kyawawa, a ga damuwanka da ƙoƙarin amfanar da jama'a da harshenka, ka zama jagora ta wannan fiskan ko ta wancan, ta fiskan ƙudwa ko ta fiskan addawa bil lisan.
Ad-da'wa bil qudwa ko kuma ad-da'wa bil lisan wal qalam, rubuce-rubucenka, wa'azinka da sauransu. Kaga daga ƙarshe dai burinka shine me? Addinin Allah ya ɗaukaka. Ayi addinin, ba wai burinka shine ka tara ƙasa wa kanka, ka kawo kuma mafsadan can ko waccar, ka kashe wancan ko ka don kai ka samu suna, don kai ka zama jagora, don a'a, ba wannan ba ne. Kai burinka ya za a yi ka bautar da bayin Allah ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa wannan ba shi da matsala, wancan kuma dukkansa matsala ne. Son jagoranci don shi jagorancin a karan kansa, ba don wato ɗaukakan addinin Allah subhanahu wa ta'ala ba. To bayan malam ya kawo wannan aya wa ɗan uwansa kuma ya yi bayaninta a saƙon da ya tura masa, a wasiƙar da ya tura masa, sai kuma ya ci gaba da ta'aliki ta fiskan shiga wani fasalin daban wadda yana da alaƙa da lafazin imama, al'imama fiddin, al'imama fiddin, ko kuma waja'alna lil muttaqina imaman. Yace faslun wa qad akhbara subhanahu anna hadhihi al-imamata innama tunalu bis sabri wal yaqini, faqala ta'ala: waj'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun, fabis sabri wal yaqini tunalu al-imamatu fid din. Cewa da aka yi waj'alna lil muttaqina imaman, kana ta addu'a, kana ta roƙon Allah ya sanya ka ka zama jagora abin koyi ga bayansa da suke taƙawarsa. To ka sani Allah a wani wurin a cikin Alƙur'ani ya ba da labarin cewa ba a fa samun wannan jagoranci na addini ka zama ƙuduwa abin koyi har sai ka siffantu da siffofi guda biyu manya. Siffar haƙuri yana daga cikin manya-manyan siffofin jagorori, haƙuri da kuma yaƙini. Tunda kai imamar da kake so ka yi imama ce fiddin, jagoranci cikin addini, ka zama jagoran masu addini, masu bauta ma Allah. To sai ka samu yaƙini kan addinin da kake da'awa wa mutane su zo su shiga. In ba ka da yaƙini, kai ma in aka zo aka sa maka shakka, kana anya kuwa zai yiwu fa abin da kuke faɗan nan, kai ma kana shakka kan abin da kake da'awa zuwa gare shi, ta yaya za ka zama har jagora kansa? Addini ne da yaƙini ake nema a cikinsa, ba a neman shakka. Kar kai shakka kan abin da Allah ya baka labari, kan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. Ana so ka samu yaƙini. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Ba a buƙatar shakka dangane da la ilaha illallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala la ilaha illallah muqinan biha, ya faɗe ta da yaƙini. Don haka ana buƙatar waɗannan sifofi guda biyu ga shi jagora ɗin, wanda ya zama jagoran mutane ta fuskan addini, ya zama mai haƙuri wajen mu'amala da su. Tabbas jagorantar mutane sai da haƙuri, sai da haƙuri. Ba wadda aka fi buƙatan ya yi haƙuri, kowane musulmi ana neman ya yi haƙuri. Rayuwar gaba ɗaya sai da haƙuri. Biyayya ma Allah ba zai yi ba sai da haƙuri, barin saɓo ba zai yi ba sai da haƙuri, zama cikin al'umma ba zai yi ba sai da haƙuri. Kana cikin rayuwar wannan bala'in ko wancan, wannan musibar ko wancan, wannan ƙaddaran ko wancan za ta same ka, ƙaddara mummuna, sai ka yi haƙuri. Kenan rayuwar duk ta ginu akan haƙuri. Wannan ga ɗaiɗaikun mutane. To ga wadda kuma zai zama jagoran mutane a cikin lamarin addini, dole shi kuma ya ƙari akan haƙurin da sauran mutane suke yi. وقد أخبر سبحانه أن هذه الإمامة إنما تنال, sani kawai ana samun ta ne bisabri, da yin haƙuri, da jurewa, da jajircewa, da kuma dogewa, wal yaqin, da kuma samun yaƙini kan abin da kake da'awa a kansa. Allah yana faɗa waja'alna minhum a'immatan, mun sanya a'imma daga cikinsu, susuwa banu Isra'il, ashabu Musa, ashabu Musa. Domin aya da take gabanin wannan aya ce da ta yi magana akan banu Isra'il. To Allah subhanahu wataala ya ce waja'alna minhum a'immatan, sai muka sanya wasu jagorori suka fito daga cikinsu. Muka sanya wasu mutane daga cikinsu suka fita suka zama jagora. Me suke yi? Yahduna bi amrina. Waɗannan jagororin suna shiryar da sauran. Yahdun, wace irin shirya? Suna musu taufiki? A'a, hidayatu tawfiq ba ta hannun kowa, tana hannun Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. Yahduna bi amrina ana nufin hidayatu irshadin wa ta'limin wa nushin. Suna nusar da su.
Ga aikin alkhairi kaza, ga aikin alkhairi kaza, suna musu nasiha, suna ɗora su akan abin da Allah yake so. Bayan sun nuna musu kuma sai su bar su, saboda shiriyar a hannun Allah take. In Allah ya so bawa shirya sai ya shirya, in kuma Allah bai so bawa da shirya ba, bayan an bayyana masa gaskiyan ta fito fili, amma sai ya bi son zuciyarsa ya ki aiki da gaskiya. To su waɗannan bayan Allah wazifarsu shine yahduna bi amrina, suna shiryar da mutane. Sa'annan shiryar wadda suke yi suna yin ta ne bi amrillah, bi amrillahi shar'i, da shari'ar da ta zo daga annabawa, da shari'ar da ta zo daga Annabi Musa. In kuma a cikin wannan al'ummar ne, suna yin da'awa wa mutane da shari'ar da ta zo a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alqur'ani da kuma sunnar Manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam. Bi amrina, wannan shine wazifar su. Wazifar su hidayatul khalqi wa da'watuhum. Sai kuma mu yi tambaya ta gaba, da me suke yin wannan hidaya din? Da kwakwalensu, da tunaninsu, da wasu abubuwan da suka samu iyaye da kakanu suke kai, da shi suke shiryar da mutane din? A'a, suna yi ne da shari'ar Allah. Allah yana son mai da'awa ya yi da'awa da shari'ar Allah, da aya da hadisi, ba daɗi ba ƙari, da aya da hadisi. Yaushe suka zama a'imma, suka zama jagorori? Allah ya ce sun kasance akan haka ne lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun, yayin da suka yi haƙuri suka zama kuma suna da yaƙini dangane da ayoyin Allah, dangane da abin da Allah ya ba da labari, dangane da abubuwan da suka zo daga manzanni, suna da yaƙini ba sa shakka. Da suka samu sifar yaƙini suka kuma zama mutane masu juriya, masu haƙuri, masu jajircewa, masu tsayawa, sai Allah ya zaɓo wasu daga cikinsu, ya zaɓe su a matsayin a'imma. Wato ga su Banu Isra'il, ashabu Musa suna da yawa, sai aka samu kaɗan daga cikinsu suka siffanta da wannan sifa. Na farko suna da ilimi, sun yi aiki da ilimin kuma sai ya zama su suna kan mai shiriya, hum ala hidaya. Bayan suna kan shiriya sai ya zama kuma ya haduna ghairahum, suna shiryar da wasunsu. Ya zama kuma shiryar wadda suke yi ga wasunsu suna yi ne bi amrillahi shar'i, da shari'ar da ta zo daga Allah din subhanahu wa ta'ala. Sai kuma Allah ya ba su sifofi guda biyu, sifar haƙuri, sifar yaƙini, wadda kuma shine ya ahala su suka zama a'immatul huda waddin. Shine sai Ibn al-Qayyim bayan ya kawo ayar sai ya kawo maganar da ya saba naƙalto ta a wurare da yau a cikin littafinsa, kuma yakan naƙalto ta daga malaminsa Ibn Taymiyyah, cewa bis sabri wal yaqini tunalu al imamatu fid din. Don haka ya ku waɗanda kuke yin jagoranci wa mutane cikin addini a ko ina kuke, ku sani abin da ake samun jagoranci cikin addini kaɗai shine mutum ya samu yaƙini kan abin da yake yin da'awa ɗin, sa'an nan kuma ya jure ya yi haƙuri da lamarin jama'a. Abubuwa guda biyu ɗin nan, fa bis sabri wal yaqini tunalu al imamatu fid din. Haka kuma Allah ya ambata cikin wannan aya. Menene haƙurin nan? Malam a nan sai ya ci gaba da kawo mana maganan salaf wadda suke fassara lamma sabaru, wani irin haƙuri ake nufi. Shin haƙuri ne a babin aikata abubuwan da Allah yake so a aikata, mutum ya yi haƙuri ya danna ransa duk da cewa da wahala ya yi, duk da cewa waɗannan abubuwan suna da wahala, amma ya danna ransa ya ce a'a, ai dama ba a samun ɗaukaka a lahira, ba a samun ɗaukaka a duniya, dole sai an yi mai, sai mutum ya tauna guna, sai ya ci abu mai ɗaci, sai ya wahala, sai ya yi haƙuri. Ba a iya samun ilimi sai an wahala, ba a samun aljanna sai an wahala, saboda hufatil janna bil makari. Shin wannan haƙurin ne? Ko kuma haƙuri ne wajen barin saɓa ma Allah subhanahu wa ta'ala? Rai tana sha'awan ta yi saɓo, sai mutum ya haƙurtar da kansa ya ce a'a, tunda Allah baya so ba zan yi ba. Ko kuma haƙuri ne kan abubuwan da Allah ya ƙaddara wa mutane su haƙurta. Ko kuma haƙuri ne da lamarin duniya, ko haƙuri ne da waɗanda ake musu da'awan ake jagorantansu, irin abin da za a samu na ƙalubale lokacin da ake musu da'awa ake karantar da su, da kuma cutarwa da za a samu. Kai kana nufansu da alheri, kana nuna musu, amma sai ka ga da nufi ko ba da nufi wani lokaci an cutar da kai, wanda kuma ana neman kai haƙuri. To malam sai ya kawo maganganun salaf wajen tafsirin wannan ayar lamma sabaru, ya ce faqila bis sabri anid dunya. Ai Allah ya ba su wancan matsayin ne yayin da suka yi haƙuri, ya zama duniya ba ita ce a gaban su ba. Wannan ɗin ana buƙatan sa ga kai jagora, ya kai jagora, ya kai mai wa'azi, Ka sani ana buƙatan ya zama duniya ta zama ba ita ce a gabanka ba. Bisabri anid duniya. Wakila wasu malamai suka ce bisabri alal bala'i, idan bala'i ya same ka, idan jarabawa ta same ka, idan kaddara mummuna ta same ka, nan ma ka yi haƙuri. Waƙila bisabri anil manahi, a'a sun zama jagorori ne a immatul huda yaushe? Lokacin da suka haƙurtar da kansu suka nisanci saba ma Allah. Duk abubuwan da Allah ya hana almanahi sai ya zama sun yi haƙuri ba su aikata su. Ya hakaito waɗannan maganganun. Ita dai magana ta farko cewa bisabri anid duniya, Hasanul Basari da Qatada da Sauri sun faɗi irinta, sun nuna cewa ana neman irin wannan nau'in haƙurin ga jagora. Yayin da magana ta biyu cewa wato haƙuri ga barin, wato haƙuri akan bala'in da zai iya samun ka, ita ma in ka duba tafsirin Bagawi da tafsirin Qurtubi su ma sun kawo irin wannan maganan. Kamar Qurtubi yana cewa hadha sabru sabrun ala addini wa ala bala, sabrun ala addini wa ala bala, wato idan bala'i ya samu mutum ya zama yayi haƙuri. Jagora shi ya fi kamata ya zama in Allah ya kawo wani jarabawa ya yi mai, ya zama ya fi kowa siffantuwa da siffar haƙuri don ya zama abun koyi ga sauran mutane in bala'in ya same su. Sa'an nan kuma wasu suka ce Asabar anil manahi. To bayan Ibn al-Qayyim ya kawo waɗannan maganganu guda uku wadda ya tara su da ya duba tafsirorin maluma da suka zo gabaninsa, sai yake cewa wasawabu, aya dai ta ce lamma sabaru, yayin da suka yi haƙuri. Bata ce yayin da suka yi haƙuri wajen biyayya wa Allah ba, yayin da suka yi haƙurtar da kansu wajen barin saɓo ba, yayin da suka yi haƙuri wajen me, wajen yarda da abin da Allah ya kaddara musu mummuna ba. Bata ce yayin da suka yi haƙuri kan duniya ya zama ba ita ce a gabansu ba. Bata ce yayin da suka yi haƙuri kan me ba, kan wato wahalhalun da suke samun mutum mai da'awa ta fuskan wadda yake musu da'awan ba. Ba ta ƙayyade ba, kawai ta ce lamma sabaru. Sai ya ce wasawab, abin da ya fi zama daidai, annahu bi sabri an zalika kullihi, duk wannan nau'in haƙurin da muka ambata sai mutum ya yi aiki da shi. Bi sabri ala ada'i fara'idillah, kenan in kana so ka zama jagora sai ka haƙurtar da kanka wajen aikata abubuwan da Allah ya farlanta maka, sai mutane su yi koyi da kai. Wani ya ga aikinka kawai shikenan sai ya yi mai, ya kana yi, ya kama yi shi ma kamar yadda kake yi, sai ya zama kenan addu'a bil qudwa. Sa'an nan kuma wasabri an maharimi, mutum yayi haƙuri ya bar aikata abubuwan da Allah ya haramta. Sa'an nan kuma wasabri ala aqdarihi, da kuma yin haƙuri kan abin da Allah ya kaddara wa bawa, sawa'un kuma kaddaran daga sama ta faɗo masa kai tsaye babu wasitar wani halitta daga cikin halittun Allah, ko kuma a'a Allah ya sanya wani daga cikin halittunsa ya zama sababin samuwar wannan kaddara mummunan a gare ka. Saboda misali, mu ɗauki rashin lafiya. Tun zai iya rashin lafiya wani abu ne da Allah yake kaddarawa bayinsa, zai iya ba wani sababi, haka kawai Allah ya kawo wani lokacin da ka samu mai canjin yanayi, ka samu gurɓatan wato lafiyarka, ka yi cuta, to sai ka yi haƙuri. Allah ne ya kaddara maka, kaddara ne mummuna, sai ka yi ihtisabin sa, sai ya zama ka samu lada. Kamar yadda ƙaya ba ta sukan mutum ko wata musiba ta same shi sai ya yi haƙuri, face an kankare masa zunubansa da wannan musibar. To haka kuma akwai ƙaddaran da wasu daga cikin bayan Allah sukan zama kamar wasiƙa ko sababi. Kana zaune wani ya zo ya mare ka, haka Allah ya kaddara maka, to amma kuma wane abin ya zo ta hannunsa, nan ma ana neman wato irin wannan kaddara din mutum ya yi haƙuri. A taƙaice ayan tun da bata ƙayyade ba, ana wato kenan ta haɗe duk nau'ukan haƙuri. Ana neman dai jagora wadda zai zama shugaba ga mutane, abun koyi, ya zama ya siffanta da sifan haƙuri da dukkan nau'o'inta. Sa'an nan kuma Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya yi maganan Asabar sai ya ce wa kanu bi ayatina yuqinun, sai sun zama suna da yaƙini kan ayoyin. Shi mai da'awa, shi mai wa'azi dole ya gamsu, ya yarda da abin da yake da'awa din. Idan kai da kanka kana shakka kan abin da kake kira, me amfanin kiran naka, waye kuma zai bi? Dole sai ka zama kana da yaƙini. Kuma shi addinin nan tabbas ana yin sa ne da yaƙini, ba shakka ciki. In ka samu shakka kan abubuwan da aka nemi ka yi imani da su, ba ka yi imani da su kamar yadda Allah ya nemi ka yi imani da su ba, sai a ce ka yi me? Ka samu matsala, imanin bai samu ba. Saboda innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu.
Abin sani kawai muminai su ne waɗanda fa suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzansa, suka yi imani da duk abin da ya zo daga Allah da kuma duk abin da ya zo daga manzansa sallallahu alaihi wasallam, ba shakka ciki. In shakka ya shiga ya ɓata imani, ya ɓata imani. To bayan ya yi magana akan haƙuri sai ya ɗauko ɓangaren yaƙini, shine ya ce wa jama'a subhanahu baina sabri wal yaqin. A cikin ayan da ta gabata ya ce lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun, kaga ya haɗa su. Idh huma sa'adatul abdi. Idan mutum ya samu sifofi guda biyun nan, Allah ya taimake shi ya zama yana da yaƙini, musamman kuma jagora. Sa'an nan kuma mutum jagora ya zama yana da yaƙini kan abin da yake jagorantar mutane a kansa, yake musu da'awa zuwa gare shi. Sa'an nan ta gefe guda yana da juriya da haƙuri. To da wannan sai kaga ya samu sa'ada, ya samu mai walwala da jin daɗi da kuma wato rabauta tun daga nan duniya, haka kuma zai samu rabo a lahira. Wa faqduhuma, rasa waɗannan sifofi guda biyu, as-sabr wal yaqin, yufqiduhu sa'adatahu, zai sa mutum ya rasa rabonsa. Saboda mai fa innal qalba tatruquhu tawariqu ash-shahawati al-mukhalifati li amri Allah wa tawariqu ash-shubuhati al-mukhalifati li khabarihi. Fa bis-sabri yadfa'u ash-shahawat wa bil yaqini yadfa'u ash-shubuhat. Malam yake cewa idan mutum ya samu abu guda biyun nan ya samu sa'adar duniya da lahira. Me yasa? Saboda zuciyar mutum tatruquhu tawariqu ash-shahawat, ɓangaren sha'awa yana kwankwasawa mutum, sai zuciyar mutum ta ce ya aikata kaza, ya aikata kaza, waɗanda abubuwa ne na sha'awa wadda kuma ta gefe guda Allah baya son a aikata su. Mutum daga cikin mutane, wane daga cikin mutane, wani lokaci zuciyarsa za ta iya gaya masa cewa ya ɗauki abin wani, bai wahala ba wajen tara da tattala wannan dukiyar, wani ya wahala ya tara, shi kuma sai zuciyarsa ta ce gashi ka same shi, ɗauke shi, ko kuma an bashi amana an ajiye shi a wani ofis, dukiya ce ta almalul am na ɗaukacin jama'a. Shikenan sai ga ai shine shugaban wannan ofis ɗin, kuma zai san yadda zai yi rubuta takardu ya nuna cewa ta kaza kuɗin ya fita da sauransu. Shikenan sai ya bi sha'awansa, sai ya cika wasu takardu ya nuna an kashe kuɗin ta kaza, ashe kuma ya kashe ne a bukatunsa shi a karan kansa kawai. Kaga an aminta da shi yayi me? Yayi ha'inci. An aminta da shi, shi kuma yayi ha'inci. To zuciya irin waɗannan abubuwan suna zuwa masa, ko kuma wani zuciyarsa ta ja shi zuwa ga me? Saɓawa Allah ta hanyar shan giya, ya ji yana sha'awar giya. Ai akwai masu shan giya. Wani kuma sha'awa ta ɓangaren mata. Kaga ɓangaren da akwai cututtuka na sha'awa. Fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad. Akwai cutar sha'awa wadda kuma tana da maganinta. To zuciya irin wannan wani lokaci suna kwankwasa masa. Idan mutum ya amsa sai ya zama ya amsa wa da'i shahwa. Su kuma ɓangaren sha'awa al-mukhalifati li amrillahi, kaga sun saba wa umarnin Allah. Umarnin Allah ya ce kada mutum ya bi sha'awarsa. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa kar a bi khutuwatu shaitan, wadda shaitan kuma yana umarni ne a saba wa umarnin Allah. In Allah ya ce kada a yi zina, shi kuma sai ya ce a yi zina. In Allah ya ce kada a yi sata, sai shaitan ya ce ya sa wa mutum wasu wasi cewa ya yi sata. In Allah ya ce kar a sha giya, sai shaitan shi kuma ya ce a yi. To dai su ash-shahawat suna sabawa ko sun saba wa umarnin Allah. Sa'an nan kuma zuciya akwai wani nau'in cutan da yake kama shi banda cutan sha'awa, wadda shine ake kiransa amrad ash-shubuhat. Shine ya ce tawariq ash-shubuhat. Shubuha ya zo wa mutum, ana neman ya samu yaƙini, ya samu sakankancewa kan wata mas'ala, sai a jefo masa da wani abu sai ya zama masa shubha, sai ya fara shakka kan abin da ya zama wajibi ya yi imani da shi, kan abin da ya zama wajibi ya samu yaƙini a kansa. Shi yasa ba a so mutum ya rinka zama a wuraren da ake jefo shubha, tsoron karme a jijjiga masa imaninsa. To zuciya irin wannan suna samun sa, wadda wannan kuma al-mukhalifatu li khabarihi, wadda sun saba da abubuwan da Allah ya ba da labari, ko a karan kansa, ko akan annabawansa, ko akan littattafansa, ko akan mala'ikunsa, ko akan ranar tashin kiyama, ko akan kaddara. Abubuwa da na gaibu wadda ake baka labari a nemi ka yi imani da su ba tare da ka gansu ba, amma tun da ka gaskata wanda ya ba da labarin Allah subhanahu wataala, ka gaskata manzansa sallallahu alaihi wasallam, sai ka ɗauki labarin da Allah ya bayar, labarin da manzansa sallallahu alaihi wasallam ya bayar, ka gaskata, kuma gaskatawa na 100%, kar ka samu shakka ciki. To ana samun shubuhohi wani lokaci su zo wa mutum sai ya zama wato ya rasa yaƙininsa.
Wannan kuma al-mukhalifatu li khabarihi, wadda hakan yana sabawa ga labarin da Allah ya bayar. To ka sani, fa bis sabri yadfa'u shahawat, idan mutum yayi haƙuri sai ga ya ture sha'awoyinsa. Zuciyarsa ta ce sace, ɗauke, iha'inci, cinye dukiyar mutane kenan ko? Tana masa wannan wasuwasin, shikenan sai ya danna zuciyarsa ya ce a'a, idan na yi wannan a nan na tsira, na fita, ba a kama ni ba, ba a gane ba, to ai kuma wadda ya san kha'inatal ayun wa ma tukhfi sudur, wadda yake da yawma tublas sara'ir, zai titsiye ni a gaban al'umma ranar da ya haɗa na farko da na ƙarshe, sai a fito da gadaratu fulan da gadaratu fulan, a ce ga ha'incin wani, ga ha'incin wani. Ya ce a'a, ba zan yi ba. Wato sai ya zama bai bi mai ba, bai bi sha'awarsa ba. Fa bi sabr, in yayi haƙuri ya jure yaki, ya gane cewa rayuwar nan takaitacciya ce, tabbatacciyar rayuwa ita ce rayuwar lahira, sai ga ya tunkuɗe sha'awarsa, ya ƙiya bi abin da sha'awar ta umurce shi da shi. Wa bil yaqin, in kuma mutum ya samu sifa ta yaƙini, ya kai mai da'awa, ka zama kana da yaƙini kan abin da kake da'awa a kansa kafin ma ka fara da'awan, to da wannan yaƙinin naka ne in wata shubuha ta zo maka, ka zo kana da'awan sai wani ya ce ina da magana, ya tashi ya faffaɗi wasu maganganu wadda shubuhohi ne, yana so ya ɗauke ka daga abin da kake da yaƙini a kansa, wadda ka same shi daga Allah, ka same shi daga manzon sallallahu alaihi wasallam cikin Alƙur'ani da Sunna. In kana da yaƙini, yanzu yanzu zaka tunkuɗe duk shubuhohinsa, yanzu yanzu zaka tunkuɗe su. Kenan ana buƙatar sifofin nan guda biyu. Fa inna shahawata wa shubhata mudaddatan lid-dini min kulli wajhin. Ibn al-Qayyim ya ƙara cewa waɗannan cututtuka guda biyu, amradu ash-shahwa da kuma amradu ash-shubha, wannan suna yin baran-baran, suna yin fito na fito, suna yin hannun riga ko sun yi hannun riga da me addini ta kowace fiska. Fala yanju min azabillah illa man dafa'a shahawatihi bis sabr wa shubhatihi bil yaqin. A kiyama babu wanda zai tsira daga azabar Allah sai wadda a duniya yayi ƙoƙarin tunkuɗe sha'awarsa, abubuwan da ransa yake sha'awa da son zuciyansa da sauransu, ya tunkuɗe wannan da yin haƙuri, ya kuma tunkuɗe abubuwan da suke zuwa don su zama matsala ga yaƙininsa, wato shubuhohin nan da suke zuwa masa, ya tunkuɗe su da samun yaƙini da samun tabbaci da sakankancewa a cikin imaninsa. Kaga nan da aka ce ba zai tsira daga azaban Allah ba a lahira sai wanda ya haɗa wannan sifofi guda biyu, sifan al-yaqin da as-sabr, ana buƙatan a kawo aya. Ba zai tsira daga azaban Allah ba, eh haka ne, saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa faqala ta'ala kallazina min qablikum kanu ashadda minkum quwwatan wa akthara amwalan wa aulada fastamta'u bi khalaqihim fastamta'tum bi khalaqikum kama istamta'a alladhina min qablikum bi khalaqihim wa khudtum kalladhi khadu ulaika habitat a'maluhum wa ulaika humul khasirun. Malam bayan ya kawo wannan ayan ya ce fa hadha al-istimta'u bil khalaqi huwa istimta'uhum bi nasibihim min ash-shahawat. Thumma qala wa khudtum kalladhi khadu wa hadha huwa al-khawd bil batil fi dinillah wa huwa khawd ahli ash-shubuhat. Thumma qala ta'ala ulaika habitat a'maluhum fi ad-dunya wal akhirah wa ulaika humul khasirun. Fa'allaka subhanahu hubut al-a'mali والخسران باتباع الشهوات الذي هو الاستمتاع بالخلاق وباتباع الشبهات الذي هو الخوض بالباطل. مالن ابن القيم أنا yake cewa a inda yake kawo dalili na cewa a lahira mutum zai asarar rayuwarsa kuma aikinsa ya zama ya ruguje idan har ya bi sha'awarsa, ya bi kuma duk shubhar da ta kwankwasa masa ya amsa mata. Mutum zai yi mai aikinsa zai ruguje kuma zai yi asarar rayuwarsa ta duniya gaba ɗaya, mummunan asara wadda babu asaran da ya kai shi, ta yadda zai dawwama a wuta idan har Allah ya jarrabe shi ya zama waɗannan sifofin shi kam ya dulmuya cikin sha'awarsa, shubuhohi kuma yana cikin su kullum, gaba ɗaya ya yi baran-baran da addini, ba ya ma fita daga musulunci, saboda shubuha takan fitar da mutum daga me musulunci. Ko ya zama dama shubuho yana cikin shubuhohin asali ma bai shiga musuluncin ba, ko kuma yana cikin musuluncin in suka kewaye shi ta kowace fiska Ya zama abin da ake neman ya samu yaƙini ya zo yana shakka, kaga sai ya warware imaninsa, saboda Allah baya karɓan imanin da ake da taraddadi ko shakka a cikinsa. Allah yake cewa kallazina min qablikum, kamar dai jama'an da suka zo gabaninku, kanu ashadda minkum quwwa, sun fi ku ƙarfi. Mutanen da aka yi a baya, Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana cewa sun fi mutanen zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun fi mutanen wannan al'umman matsanancin ƙarfi. Wa akthara amwalan, kuma sun fi su dukiya. An yi mutane a baya wadda sun fi na wannan zamanin ko kuma na zamanunukan ƙarshe yawan dukiya. Wa auladan, sun fi waɗannan mutanen yawan 'ya'ya. Sai ya zama fastamta'u bi khalaqihim, suka yi ta jin daɗi da nasibin da Allah ya ba su na dukiya ko kuma na 'ya'ya ko kuma ƙarfi da Allah ya ba wa daulolinsu. Fastamta'u bi khalaqihim, kuma fastamta'tum bi khalaqikum, kuma rabo da Allah ya baku sai ya zama kuna ta istimta'i da shi, kuna ta jin daɗi da shi. Kama istamta'a alladhina min qablikum bi khalaqihim, kamar yadda na gaba gare ku su ma suka rabauta da abin ɗinsu. Wa khubtum, sannan ku ‘yan wannan zamani kun kukkutsa kallazi khadu, kamar yadda su ma suka kutsa. Maimakon ku bi shari'a sai kuka ajiye shari'an kuka yi ta kukkutsawa bil batil. Malam da ya kawo ayan nan ya ce fa hadha listimta'u bil khalaq, da aka ce fastamta'u bi khalaqihim huwa istimta'uhum bi nasibihim min ash-shahawat, ɓangaren sha'awa ne, duk abin da kawai suka yi sha'awarsa sai su aikata shi. Thumma qala wa khudtum kallazi khadu, suka kukkutsa kamar yadda ai kuma kuka kukkutsa kamar yadda su ma gabanin ku suka kukkutsa. Yace wa hadha huwa al-khawd bil batil, mutum ya ɗauki ayoyin Allah, ya ɗauki hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba shi da dalili ya ta kukkutsawa cikin su fi dinillah, wa huwa khawd ahli shubuhat, kamar yadda dai yan bid'a suke ɗauko ayoyi su yi mummunan fassara a gare su. Thumma qala, bayan Allah ya kawo cututtuka guda biyu waɗanda magabata al'ummai da aka yi a baya Allah ya jarrabe su da irin waɗannan cuta, wato cututtukan sha'awa da cututtukan shubha. Ya ce kuma mutanen zamanin nan, mutanen wannan al'umma su ma Allah ya jarrabe su da irin cutan da ya jarrabi waɗanda suka gabace su, wato cutan sha'awa da cutan shubha. Sai ya ce ku sani ula'ika habitat a'maluhum, aikin su ya ruguje fi dunya wal akhirah wa ula'ika humul khasirun. Wannan kuma wadda cututtukan sha'awan ya zama da sha'awa da shubhan istahkamat fi, wato sun gama dabaibaye shi gaba ɗaya, to shikenan wannan kam yayi asaran ayyukansa gaba ɗaya. Akwai kuma daga cikin mutane musulmi ne, sai dai kuma ya faɗa cikin cutar sha'awa ko cutar shubuha, nan kuma gwargwadon girman cutar. Cutar sha'awa ba ta fitar da mutum daga musulunci, kamar a ce mutum yayi zina, ya sha giya, yayi kaza, yayi kaza, ɓangaren sha'awa. Yayin da cutar shubuha tana iya fitar da mutum daga musulunci. Akwai kuma wadda ba za ta fitar da shi ba, sai dai za ta rage masa me, wato imaninsa, za ta rage masa matsayinsa. Allah ya ce aikinsu ya ruguje, wannan ga wadda istahkamat fihi ash-shubuhat wa shahawat wa ulaika humul khasirun, kuma waɗannan sun yi asara. Malam ya ce fa'allaqa subhanahu hubut al-amal, Allah ya rataya rugujewan aiki wal khusran da tabewa bittiba'i shahawati da me bin sha'awa alladhi huwa al-istimta'u bil khalaq a cikin ayan, wa bittiba'i shubuhat da kuma bin shubuha, duk wata shubuha in ta zo musu, alladhi huwa al-khawdu bil batil, shine kukkutsawa cikin addinin Allah da barna ba tare da mutum yana da nassi ba, yana da hadisi daga aya ko hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ana nuna min lokaci yayi, za mu takaita a nan. In Allah ya kawo mu wani darasin sai mu ci gaba da wani fasalin kamar yadda malam ya ce fasal. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من حبي له أخشى.
حياتي